Ni ba ɗan kogo ba ne, ban da ra'ayin Abdul Jabbar cewa na Bukhari ya kawo hadisin da ban gane ba, bari in zazzage shi in ce daga yanzu ban yadda da shi ba, da gangam ya kawo dan ya zagi Annabi. Wallahi ban da wannan aqidar, ban da wannan aqidar. Kuma na tabbata dukkan mu yan ɗariƙa, yan faida, ba mu da wannan aqidar. Alal aini war ra'si, inda aka samu yanzu misali hadisi ɗaya, biyu, uku wanda muke da iskali akai, mun kasa gane ma'anan hadisin, mun baro Bukhari. Wai in aka cire wannan hadisin addini ya rushe? To abin da zai dame ka ka kasa taujihin shi, kuma in ka bar shi ba zai rusa addinin ka ba, to idan ka bar shi me dama ya ribuka ila ma la ya ribuka. Wannan yana sa mana kokonto. Misali hadisin Ummu Haram, malaman magabatan mu sun sha wahala, su har yanzu sun kasa ba mu jawabin da za mu riƙe akan shi. Sai muka ce to mu dan mai da shi gefe da Allah, addinin mu me ya same shi? Kai, Ummu Haramun din ma ka kaddara a ce Allah bai halicce ta ba, addini ya ragu? Da Allah ya halicce ta, manzo Allah bai taɓa zuwa gidanta ba, addini ya ragu? To dan me za mu zo mu yi ta rigima akan hadisin da in muka kawo shi mu dai a zamanin nan namu ba za mu iya fitar da kanmu ba akan shi? Dan kamar yadda na faɗa, na bibbi sharhin malaman hadisi, amma wallahi ko ku aka zo aka karanta muku za ku ga suna ta cin karo. Me ya ja? Su yi haƙuri su aje hadisin kawai a ci gaba da sauran hadisan da ba su da wannan iskalin. Mu shine mawkifin mu. Bukhari a nan mun dan bar maka hadisin ka, kuma hadisin nan barin shi bai rusa addinin mu. Ni akan kaina maganganuna a irin wannan dambarwar suna kawo iskali ƙwarai. Na taɓa yin magana akan Khalifa Sarki Sunusi da Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi. Duk yadda na yi ƙoƙarin yi balansin, amma mutanen Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi suna aibata ni, ni ɗan goyon bayan Halifa Sunusi ne. Mutanen Halifa Sunusi suna aibata ni, ni ɗan goyon bayan Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi ne. A'a, dalilin aibatawa fa guda ɗaya ne kawai. Yau in zaɓi layi, in har bayan Alai Shehu nake Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi, to kar in kuskura da wasa in faɗa alherin Halifa Sunusi. Yawwa, in na yi haka to na zama su. Yanzu kun yarda Halifa Sunusi ba da alkhairi ko ɗaya? Ba zai yi ba. In ana magana ita ɗariƙar kanta da kayan gado ce, su kaɗai za su gaje ta. Fairar dan ta Shehu nake so in ce, dan kakansu Alhaji Abdullahi Bayero shi ya kama da Shehu Ibrahim. To su ma mutanen Sarki Sunusi abinda suke so, in dai har da gaske ina son Sarki Sunusi, to fa kar ko da batan baki in faɗi alkhairin Sheikh Ibrahim Sheikh Bauchi. Da haka wannan shine takaitaccen saƙon da nake son in bayar. Al'umma su shiga taitayinsu, a fahimci addini daban, siyasa daban. Dan siyasa ne wani abokin takarar shi zai zo ya yi muku project, idan ya muku gada a inda babu gada, maimakon ya yabe shi ce Allah saka da alkhairi, sai ce ai gadan ma ba ta da kwari, ku bi a hankali, in ba sa ba za ta rubza da ku. Haka yan siyasa suke yi. Ya zo ya kawo muku abinci ya raba muku, ya yi zagi. Ya kamata da ya kawo abinci dan siyasa ya raba, kai dan adawa ka kawo irin shi, ba kai zagi ba ko ka aibata. To dan Allah addini kar a da shi haka. Inda aka ga daidai ɗin kowane mutum ne, a yabe shi akan daidai ɗin shi, a ƙarfafe shi akan wannan. Inda aka yi kuskuren shi, ba dole sai ka aibata shi ba, amma dan Allah kar ka dawo ka ce dole sai ka kare shi akan kuskure. Wannan shine abin da nake bada shawara ta ga ƴan uwa a kula da shi. Allah ya datar da mu, Allah ya ba mu zuciya mai tabati, Allah ya kiyaye mu yin magana dan burge wani ko dan ba wani haushi.